من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya sa mun dawo karatu bayan hutun azumi da muka tafi. Allah madaukakin sarki ya sa a yau mun dawo wannan karatu namu mai albarka a yau Litinin da muke gabatarwa a wannan masallaci namu na Karama da yake nan garin Daura cikin jihar Katsina. Idan ban manta ba, muna cikin hadisi na 25 a cikin wannan hadisin a wannan littafi na Imamun Nawawi da ya Arba'una Hadis, sannan Ibn Rajab Alhambali ya yi mishi sharhi ya ce Jami'ul Ulum wal Hikam, sannan kuma aka yi ikhtisarinsa, aka taƙaice shi, muke karanta shi. Yau za mu tashi a shafi na 142. Wasadaqatu bi ghairi mali naw'an. Tunda a hadisin, idan ba mu manta ba, manzala sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Dharr ne, Abu Dharr al-Ghifari, Jundub ibn Janadata, wanda ya ce wasu daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun zo sun samu manzo sallallahu alaihi wasallam sun ce zahaba ahlu duthuri bil ujuri, masu kuɗi sun tafi da ladaddaki na yin sadaka, su kuma ba su da abin da za su yi sadaka. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu wasu abubuwa da su ma za a iya rubuta musu ladan sadaka ko da ba kuɗi ba ne ba. To sai malam anan ya kawo mana wa sadaqatu bi ghairil mali. To sadakar da ake yi ba tare da kuɗi ba nau'i biyu ce. Domin yawanci da kaji an ce sadaka, to abinda mutum zai zo ka ba mutum kuɗi ko ka ba shi kayan kuɗi ko abinci ko tufafi, wani abu dai materials wanda za ka ɗauka ka ba mutum. To da an zo in aka yi magana sadaka haka ake ɗauka. To amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa a ba wannan ce ta takaitu akan wannan shi kaɗai ne sadaka ba. Domin za a samu mutumin da bai da hali, bai da kuɗin da zai bayar, bai da abincin da zai bayar, bai da tufafin da zai bayar, bal ma shi so yake a bashi. To shine manzala ya nuna mishi shi ma Allah bai ƙyale shi ba, ya faɗi wasu nau'ika na al'amura wanda idan ya yi shi ma za a rubuta mishi ladar sadaka. To wannan ababen sadaka waɗanda ake yin su ba tare da kuɗi ba, malam ya ce nau'i guda biyu ne. Ahaduhuma, na farko, ma fihi ta'diyatul ihsani ila al-khalq, shine abinda kyautatawa za ta kai zuwa wa'insu. Abinda idan ka aikata shi, wannan abinda ka aikata kyautayin zai kai ga waninka. To ita ma wannan akwai sadaka a ciki. Fa yakunu sadaqatan alaihim, sai zamanto sadaka ne akan waɗannan kyautayin ɗin da kai wa wasu. Wa rubbama kana afdala min as-sadaqati bil mali. Malam yace watakila ma zai iya yiwa wannan taimakon ya fi ma fifiko da samun lada fiye da kai taimako da kuɗi ko da tufafi ko da abinci. Wannan nau'i na sadaka na kyautatawa da za ka yi wa bayin Allah zai iya zamanto cewa ya fi ma abin da za ka ba su na dukiya, na kuɗi ko na abinci. Wa hadha kal amru bil ma'rufi, kamar umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki, wannan nahyi anil munkar, da hani da mummunan aiki. Kaga mutum bai aikata wani abin da ya dace a aikata a shar'ance.
Wani abun amfani wanda zai samu lada wajen Allah, ko baya sallah, ko baya yin ta akan lokaci, ko baya zuwa wajen karatu, ko baya duk wasu abubuwa ne na kyakkyawan aiki, ko yana da kuɗi bai sadaka, bai kyauta, to sai ka yi mishi umarni, ka faɗakar da shi, ka jawo hankalinsa, ka nuna mishi ya zo ya yi, to ita ma wannan za a baka ladan sadaka. Ko kuma hani ga mummuna, yana aikata wani abu abin ƙi, abin sharri, akan duk abin da yake ya munana, to kai kuma sai ka je ka yi umarni, sai ka je ka yi mishi wa'azi, ka gargaɗe shi ya daina aikata wannan, to shi ma wannan za a baka sadaka. Fa innahu du'a'un ila ta'atillah, domin duk wannan kira ne kake yi zuwa ayiwa Allah da'a. Wa kaffun an ma'asihi, kuma kana kira a kame gabarin saɓan Allah. Wa zalika khairun minan naf'i bil mali, wannan yafi amfani da dukiya, yafi ka ba mutum kuɗi wanda zaka nuna mishi hanya Allah ya bi ya samu lada, ko ka nuna mishi hanyar da ba daidai bai kauce ya bar fushin Allah, wannan yafi ka bashi kuɗi, yafi ka bashi abinci, yafi ka bashi tufafi. Wannan yake nuna kenan wa'azi da yi wa mutane nasiha da jawo hankalin mutane, wannan ladan da mutum zai fara ya zai samu ya fi ladan da wanda yake ɗaukar dukiyarsa yana bayarwa, ya fi ladan da wanda yake ɗauka. Shi yasa kuma kowannen ma a cikinmu abin da zai ɗauka kenan, musamman a garurukanmu, a ƙauyukanmu, a unguwanmu, a majalisarmu. Ko chance ka samu ka hau mota daga nan zuwa Katsina, daga nan kuka samu wani, maimakon ku yi ta abubuwa ku tattauna na ilimi, ka jawo hankalinsa akan wasu abubuwa na ilimi. Majalisar ku da kuke hira, kaga an shiga hirar da ba daidai ba, ka taka mata burki, ka ce ai ya kamata mu yi kaza, wannan fa muna cin naman mutane, wannan wajen da muka taru ƙarshen ta zunufi za mu yi wa kanmu. To wannan abin da za gaskiya gaskiya, to shikenan a koma wani abun, to shine wannan umarni. Ko kuma a'a, ya kamata gaskiya mu tashi, an kira sallah, mu tashi mu yi sallah mana. A'a, ba za mu yi sallah a nan ba, wannan dan majalisar mu ga masallaci nan ginanne inda mutane suka taru, ai ya fi lada a ce to a je can a yi sallah. An yi sallah a masallaci, ka rinka samun ɗan lokaci in ka ga wani abu, wani an kira an tada an ce Allahu akbar, za a yi ruku'u, wani ya shigo da gudu, ka ji dab dab ɗinsa, sai ka tashi ka faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ana sallah ku zo cikin nutsuwa, abinda kuka samu ku sallata, abinda kuka rasa ku rama, kai nasiha. In ka ji wani yana sujjada, ka hango shi a kusa da kai, ya ɗora goshinsa, hancinsa bai taɓa ƙasa ba, ana sallama ka faɗa ba. In ka ga wani wanda yake yi yana kalle-kalle, yana sallah, ya dubi nan ya dubi nan, kuna yin sallama ka ja shi gefe ɗaya, malam sallah ga yanda ake yin ta, ga yanda aka yin ta, Allah ya mana muwafaƙa gaba ki da kyakkyawan harshe da kyakkyawan magana. To duk wannan ya fi ka ba mutane kuɗi, ya fi ka ba su abinci, ya fi ka ba su kaya, ladan da Allah zai baka. Da haka kai sai ka faɗakar lokaci ɗaya cikin minti 5, wani ya je ya ba da kuɗi, ya yi kyauta 10,000, 20,000, ka samu lada fiye da tashi. Wani lokaci kuma ciyarwa za ta iya fin wannan lada gwargwadon yadda buƙatuwa da watakila wani zai shiga halaka, wani zai shiga wani abu, ka tsamo shi. Wa kazalika ta'limul ilmin nafi, shine koyar da ilimi mai amfani. Ilimi mai amfani shine ilimin ibada, ilimin da zaka samu amfani a lahira ko a duniya. Koyar da mutane ilimi, Qur'ani, hadisi, fiqhu, tajwidi, tauhidi, duk waɗannan ilimin muka ka koyar da su, kai hatta arabiya da yadda za a fahimci larabci don a fahimci addini, kai hatta boko, ka zama malamin da kake karantar da mutane economics, sciences subject ko kuma art subject ko dukkan wasu abubuwa da kake karantarwa, ka rinka ɗaukar wannan ilimi mai amfani kake karantar, ya fi ƙarfin beyond an a baka albashi kake karantarwa a primary ko a secondary ko a institution, ko ka haɗa kai Allah a unguwarku, Allah ya baka ilimi, ka haɗa yara da za su yi WAEC ko za su yi JAMB a wani ɗan waje a wurin, ka rinka koyar da su ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi. Duk wannan Ladan sadaka za a ba. Akwai abubuwa da yawa da mutane za su tashi su amfani mutane su samu lada. In Allah ya baka ilimin addini ka koya, in maths ka iya, in English ka iya, in physics, in chemistry, ka nemo ɗalibai ko a unguwarku ne. Ai ma cigiya, duk wanda zai yi maths, duk wanda zai yi JAMB a wannan mai zuwa yanzu duka saura 'yan kwanaki, to da Allah ya zo ina da extra lesson kyauta, zan koyar da su English, domin dole sai an ci English, zan koyar da su mathematics. Ka koyar da wannan. In ka je ƙasashen Laraba za ka ga a masallatai da yawa ana yin irin wannan, ana tsara irin wannan abu. Kowa yana so ya bada. Ni ban iya mustalahul hadis ba, ban iya tafsiri da zan tara mutane in yi ta musu bayani ba, ban iya kaza ba, to amma na je na ƙware a wani fanni na ilimi na boko, to ta gudunmuwa zan ma beyond inda za a bani albashi. A'a, a ko ina ina yaɗa ilimin dan 'ya'yan musulmi su amfana, dan 'ya'yan musulmi su zama wani abu, dan 'ya'yan musulmi su zamanto mun wadatu da waɗanda ba mu ba a kowane fanni. Kuma abin da ake so, ko kasuwanci, ka koya mutum kasuwanci, ka koya mutum sana'a, duk wannan ta'alimul ilmun nafi ne. Kafinta ne, kaga mutane suna zaman banza, kai ku zo man da kuke zan in kuka zo fa ina dan koya muku, kullum zan iya baku 2000, 3000. Su zo, walda kake, menene, wato POP ka iya, gyaran wuta ka iya, sa tiles ka iya, ka rinka neman kana koya mutane, kana yaye su. Ta'alimul ilmun nafi ne wannan. Sai mutum kai gudunmuwar da kake ba al'umma. Kowa fa a musulunci akwai gudunmuwar da zai bayar da al'umma, sai dai in kaki kuma wannan gudunmuwar za ka shiga aljanna da ita ko menene, duk inda Allah ya ajiye ka, a kasuwa ne, a sana'a ne, a menene kake, kakka zama ɗan baƙin ciki ba ka so ma a koyi abin da ka iya. Wannan kanka kake wa baƙin ciki. Koyo dai sai an koya, in ma baka iya ba su kana gani za su koyo su zo su yi, ko ka mutu ka bari dole wani ya yi, ko kana nan ka tsufa kasuwar ta gagari zuwa. To ina baƙin ciki da hassada ya ƙare, kana kallo ana yi, kana gida a zaune. Abin da ake so, duk wani abu da zaka koya, duk wani abu da kaga mutane suna buƙatar sa ka iya, to ka faɗaɗa, ka nemi mutane da kanka ma ka nemo ka koya musu. Shine wa iqra'ul Qur'an, da karantar da mutane alqur'ani. Karantar da mutane alqur'ani, magariba zuwa isha'i ne, asuba ne, ka Allah ya baka hadda, ya baka ka iya karanta alqur'ani da tajwidi, ka san huruf, ka san makharijul huruf, ka san sifatul huruf, ka iya karanta alqur'ani, to wa ka karanta? To mu yanzu abin takaici, a gidanka ma in an yi sallah asuba, in ka gama sallah asuba, kai da matanka da 'ya'yanka ka iya zauna ma ka ji ma karatun ban mu iyawa. In ma ba za ka iya ɗora musu ba, ka zaunar da su, ka ɗauki naka su ɗauki nasu, kana ji, a samu 'yar awa ɗaya a gidanka bayan asuba baka iyawa da matanka da 'ya'yanka. Kai bayan isha'i ka shigo ka tara 'ya'yanka da matanka a karanta alkur'ani ma a gidanka. Islamiyya suke zuwa, kowa ya zo ya takararsa, kowa ya zo ya haddasa, ka koma gefe ɗaya ka ɗauko ƙur'anin ka, in ma ba za ka iya koya musu ba, kai ma kana yin naka suna yin nasu. Kai mutum wai a rayuwarsa ba zai ajiye ɗansa ba ya buɗe alkur'ani ya ce karanta islamiyyar da ka yo karatu, karanta in ji kana ji, ka san wannan ya fi wannan, ka san wannan ya fi wannan. A 'ya'yanka ba ka sani ba. To wani irin takaici ne dan Allah. Mutane suna zaman banza a duniya kawai, ba su da wani amfani. ‘Ya'yanka ba za ka iya fifita ka ce wannan da ‘ya'yanka sun zo baka da confident da za ka ce wannan izinsa 5, wannan izinsa 2, wannan ya iya amma wannan zai'ati tana ba shi wahala, wannan abasa ce take ba shi wahala, wannan bai iya izar shamsu ba, wannan wailulil baka iya haka. Saboda baka zama da su su yi ma karatun Qur'ani. To ina ma ka karanta wani? ‘Ya'yanka da suke wajibi baka yi wa ba, matanka da suke wajibi baka iya yi da su ba. Wallahi ba wani uzuri da zaka je ka gaya wa Allah in har dai ba za ka iya riƙe awa ɗaya awa biyu ba a gidanka a yi karatun alkur'ani, me za ka ce? Ya kamata duk 'ya'yanka ka san kaifin basirarsu, Ka san tunaninsu, ka san mai wasa, ka san mai sakaci. A nan ake gina soyayya, a nan ake gina wanda za ka yi concentration a kan shi ka taimake shi. Ba wai a uwarsa na fi son uwarsa ko na fi son wannan ba, ba a wannan ba. A nan ake, a wannan sanin hazaƙarsu, ba uwarsa ba, a nan ake sanin wane ne zai amfani al'umma. Muna yara mun gani da yawa, wallahi muna yara. Yadda ka san malamanmu da muke yara, sai yanzu in ina tunani, yadda ka san kamar sai ka ce ma wasu irin mu'ujizozi ne ko wata duba suke ko wani abu suke. Malamanmu muna yara ƙanana, mutum muke muna karatu, da mun zo jin karatun da suke da iyayenmu, wanmu jin karatun mu yake yana zauna, wallahi ya fi concentration a kaina akan 'ya'yan da ya haifa, kuma wana ne, kuma zama yake da mu kullum bayan isha'i mai karatu. Kai kai tilawa, ya ɗora mana, kai kai tilawa, kai kai tilawa. A lokacin har matansa suke tambaye su, a'a, ya sa ai kafi kula da wannan ƙanan naka, amma sai ka zauna da shi, in ka dawo da la'asar ina wane ya zo ku yi karatu, in ka zo bayan isha'i ina wane, bayan asuba ina wane, ka tashe shi har ku tafiya wata unguwa, kuma ga 'yanka ƙyaƙyale su. Lokacin me yake cewa? Ya ce a bibiyar karatunsu da nake da menene na gane wannan zai iya yin karatu ya karantar da mutane, saboda yadda yake ɗaukar karatun. To ya za a yi kai a cikin 'ya'yanka ya ka gane wannan, wa ka gane zai iya amfani? Akwai wanda zai iya amfanar da mutane amma wasa da mene, duk yaro mai basira to Allah ya sa mishi wasa mafi yawa. In kaga mutum ya cika wasa, ya cika ƙinji, to basira gare shi, yi ƙoƙari ka tsare shi kaga yadda zai amfanar da al'umma. To amma kai baka sani ba. Haka malamanmu, akwai malamin Malam Abubakar Husaini, Allah ya ji kansa, duk mutane za su zo manya suna layi a karatunsa. Ƙarfe 2 muke zuwa, mun yi ana gama sallah ƙarfe 1 yake fara karantarwa har 4. To zan zo ni sai an yi sallah zan zo da Bulugul Maram ko Subulus Salam. A lokacin na gama Bulugul Maram ina yin Subulus Salam, zan zo da Subulus Salam ɗina, ni ne yaron ciki, amma gabaki ɗaya ina zuwa in na tsaya kawai sai dakatar duk da karatun da yake, sai ce biya, sai ce Abdulmuttalib, in ce na matso, zo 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 zo, sai zaunar da ni a gabansa, sai in fara biyawa yana fassara mu, in fara, sai in tashi in tafi. Mutane suke tambaye shi, ɗaliban manya, ya wannan yaron da ya zo sai ka gabato da shi? Ya ce wannan yana ɗaukar karatun da nan gaba zai iya karantarwa. Da haka suke. Me yake jawo wannan? Ka iya ganewa cikin 'ya'yanka sai ka zauna da su kana yin karatu. In ka zauna da su kana yin karatu, a nan za ka san basirarsu. Haka ko baka da majalisin karatu, don Allah, ko abokanka baka tara su ka yi, to ‘ya'yanka dai da matanka ka iya kana da halƙar ƙur'ani a gidanka. Ka sanya kanka wannan lazim, ina da halƙar ƙur'ani a gidana. Ko ka mutu kana kabari, ‘ya'yanka za su ce kai ce baba Allah ya ji kansa, irin wannan lokacin muna zaune da shi muna karatun ƙur'ani. Su tuna da kai da kyakkyawan zikiriya. Ya ce wa izalatul adha an tariq, haka gusar da duk wata ƙazanta, dutse ne, katako ne, bola ce, rami ne, duk wani abu da zai cutar da ɗan adam akan hanya in ka gani ka gusar da shi. Kaga tunda aka ce duk abin da zai cutar da ɗan adam ka gusar da shi za a baka ladan abin nan sadaka, to don me zaka kai musu abin da zai cutar da su? Wannan haƙƙun tariq da yawa daga cikin mu ba su san harkin hanya ba. Kawai wai dan gidana ne kawai ana mun abin nan, sai in zo a zube tifar yashi a rufe layi, ina gini, mutane su yi ta shan wahalar wucewa. Kawai sai in saki kwatata, ɗan ramin da zan yi a kwatata a gefen, in kwatata ta fito in yi rami dogo, ruwan ya rinka zuba ana kwashewa, ba zan yi ba, kawai sai in kaɗo shi cikin unguwa, kowa ya zo. In zai tsallaka, in mace dai tana jan hijabinta a ƙasa sai ta tattare, in menene, kai ba ruwan kawai kana ganin kamar wai ba kai komai ba a duniya, kana ta cuta, ana ta zuba ma zunufin da baka san hawa baka san sauka ba, sai ka je lahira kai ta ganin su. Wannan fa kawai kwatar gidanka ce ta jawo ma, wani irin bala'i ne wannan.
Wannan zunubin na menene? Ai wani lokaci tifar yashi ka ajiye, mutane suka kasa fita har suke zagayewa in sun biyo layinka. Ta irin waɗannan abubuwan ya kamata mu in mun gani ne mu kuzawa da al'umma, ba mu tsarewa al'umma hanya ba. Ka gyara al'umma ƙofar gidanka, ka gyara kwatarka, ka gyara yadda duk wanda zai zo ya wuce ba zai yi tsaki ba, ba zai kalli gidanka ba, zai ji haushi ba, ba zai wuce normal, ba ruwan shi, ba abin da zai tare shi a ƙofar gidanka. Ko shara ka an ɗauko an zubo, ka tsaya sai an kwashe. Ka gyara, tunda kai abin da ake umarta ka ba ma naka ba, in ka zo wuciya ka gani a waje ka tsaya ka janye ko dutse ko wani abu. To ina abin da kake da iko da shi? Ya ce wa sa'ayu fi jalbin naf'i nasi, da kaiwa da kawowa wajen jawo amfani ga mutane. Duk abin da kaga zai amfani mutane, ko menene, kaga can ana wani abu, wani program da zai amfani mutane, ka faɗa mutane. Wani a kasuwarsa ma ya samu matsala a kantinsa, ka zo ka ba shi shawara. Wani a gonarsa ne ka zo wucewa ka ga gonarsa, ka ce da Allah ina mai wannan gonar, a kira shi, in kai kaza, in kai kaza, za ka iya cin amfanin da ya fi wannan da kake yi. Wato duk wani abu da za ka amfani mutane da zai jawo amfani. Ya ce wa daf'ul adha anhum, da ingije da ture dukkan wata cuta akan barinsu. Wa kazalika du'a'u lil muslimina, haka addu'a ga musulmi. Allah ka taimaki musulmin duniya, Allah ka tsare su, Allah ka taimaki musulunci da musulmi, Allah ka agaza musulmi, Allah raunanan musulmi ka sani inda suke, Allah ka taimake su. Ita ma nan za a yi ta rubuta ma lada. Wal istighfaru lahum, Allah ka gafarta al'umman musulmi, Allah ka yi menene za ka samu lada. To dan Allah wannan ɗabi'un da aka ce lada ne, idan mutum ya shagalta da su, ina za ka zauna kana wani sharri? To mu babban abin da muka shagalta da shi yi wa mutane yarfa da sharri, ba wannan ba. Allah Allah kake kaga wani ya shiga bala'i, shikenan shine abin labari. Ba wai addu'a yi mishi addu'a ba da nema mishi istighfari, haka kake to na ga wani fa yana yin nan kullum, wai me yake kai, ina ji fa akwai wani tsiyar da ake an kai kullum nema mutane bala'i kake. Kai da aka ci ka rinka musu addu'a, ka rinka nema musu istighfari, amma kai kullum bibiya kake kaga halakar su ka yada. Musulunci abin da yake so al'umma mu zama masu ƙaunar juna, masu son alheri da juna, masu taimakon juna. Duk inda ka go ta hanya ta alheri ka buɗa mutane, kakka damu, wallahi baka ba wanda zai zo ya amshi rabanka. Kakka ga wani waje da ake samu ka yi gum ka amar ruddugu, wallahi kakka damu. Wata kasuwa ka a mata ruddugu, wallahi in kai ɗaya ne, wallahi baka tsallake, baka wuce rabon da Allah ya yanka za ka samu. In kun kai 100 ba za ka gaza samun abin da Allah ya yanka ma za ka samu ba. To menene na yawa kanka bakin ciki ba za ka nuna mutane ka samu lada ba? Alheri ake so ga mutane. Qala Mu'az ibn Jabal yake cewa ta'limul ilmi liman la ya'lamuhu sadaqa, sanar da ilimi ga wanda bai sani ba ladan sadaka ne. Wa min anwa'is sadaqa, yana daga cikin nau'ika na sadaka, kafful adha anin nas, kame cutarwa ga mutane, kowace irin cutarwa. In kai ma ba za ka amfani mutane ba, to kakka musu, kakka cutar da su, ba za ka kauce musu, ba za ka nuna musu alheri ba, ba za ka musu addu'a ba, ba za ka musu wa'azi ba, ba za ka karantar da su ilimi ba, ba za ka ba su kuɗi ba, ba za ka ba su aikin yi ba, ba za ka koya musu sana'a ba, ba za ka yi keke, to ka kame kanka kakka cutar da su. Shine haddil adana abin da za ka yi wa musulmi yan uwanka. Kakka cutar da mutane. Ya ce fa an Abi Dharr al-Ghifari qala qultu ya Rasulullah ara'aita in da'uftu an ba'd al-amal. Domin a hadisin Mu'adh bin Jabal ya zo Abu Dharr al-Ghifari kai ya zo ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam wani aiki yafi, ya ta lissafa ma ka yantar da bawa, bawan wanda yake mai wanda yafi kuɗi, wanda yafi tsada, ka yi kaza, ka ciyar da miskinai, ka yi kaza, ka yi kaza.
Abu Zar ya ga wasu ba zai iya ba, bai da kuɗin da zai ci da ba, bai da kuɗin da zai taimaki mutane, bai da kuɗin da zai kaza. Shine ya ce, ya manzo Allah, me ka gani in dai na rauni na ya kai ba zan iya wannan ayyukan ba da ka faɗa, ba ni da kuɗin da zan yi kaza. Ƙala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, takuffu sharraka anin nasi, to ka kame sharrin ka gabarin mutane, fa innaha sadaqa, shi ma sadaka ne. Tunda baka da abin da zaka amfanar da mutane, to i ƙoƙari kakka cutar da su. Cutar da su da baki ne, cutar da su a aikace ne, cutar da su da wani abu ne na aikinka, kakka cutar da su. Mutane su zauna lafiya, kan wanda ya faɗa tarkon sharrinka. Wa an Abi Zar an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga Abu Zar, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, tabassumuka bi wajhi akhika laka sadaqa. Yace kai, ai murmushi da za ka yi a fuskar ɗan abokinka, ɗan uwanka musulmi, sadaka ne. Sakin fuska, mutum ma ya kalle ka ga kayi mishi murmushi kawai, da ya kalle ka, wato ya san cewa babu wani harkar cuta, babu harkar cutarwa a tare da kai. To wannan wanda yake mafi sauƙi fa, dariya da murmushi da za ka yi wa ɗan abokin, duk wanda ya kalle ka, ka ɗaura fuska, ka sha kunu, to ka rasa lada. Amma ba ka da abin da kake wa musulmi, amma za a ce wani mai fara'a ne, alhamdulillah, duk inda yake yana dariya, duk inda yake da fara'a, akwai annuri a zuciyarsa. To wannan sadaka ce. Wa amruka bil ma'arufi, umarni da a yi kyakkyawan aiki, wa nahyuka anil munkar sadaka, hani ga mummuna shi ma sadaka ne. Wa irshaduka rajula fi ardi dalali laka sadaka, kai ka nuna wa ɗan uwanka a hanya da ya ɓata, shi ma sadaka ce. Mutum ya zo kawai tambaye ka, da Allah na rasa hanya ta, ina zo in je kaza, ka ce to ai in ka je nan, kai nan, kai nan, ka bi ta nan, shikenan, kai zaman ka ya wuce, sai fa Allah ya rubuta ma lada. In ma ya kasa ganewa, zo mu je, ka tafi da shi ka nuna mishi ka dawo, sadaka ce. To irin wannan ni'ima da Allah ya mana dan mu tara lada, duk an mana wannan dan mu tattara lada ne da yawa. Wannan babban ni'ima ce Allah ya mana dan ka tara lada. Kawai kana zaune ba a ƙofar gidanka, mutum ya zo ya ce salamu alaikum, da Allah fusugu nake nema, ka ce to in ka miƙe nan gun kai kaza kai kaza, ala yamina damar ka ka shiga, kana shiga hagunka, in ka miƙe zaka ganka a gaban ka, ka ce shikenan shikenan fa, sai a rubuta ma kayi sadaka. Kaga wannan abin da ake so da mu don mu samu lada, mu tara lada. Wa imaqukal hajara, cire dutse, wa shauka da ƙaya, wal azma da ƙashi, an tsariƙin laka sadaka, a kan hanya sadaka ce a gare ka. Duk inda kaga dutse, duk inda kaga ƙashi, duk inda kaga wani ƙodago, duk inda kaga wani ƙarfe, duk inda ka tabbatar wannan in mutum bai gan shi ba zai cutar da shi, ko zai cutar da motocin da suke wucewa, ko babura, ko keke, ko na ƙasa, ka ɗauke ka gefe gefe, to shi ma wannan za a rubuta ma sadaka. Aka yi ka fita daga nan gun kafin ka je kan giwa ka dawo, ka samu lada mai yawa. Da inda ka ga wani dutse ka kautar da shi, ka maida shi bayan kwata. Wannan kuma shi zai sa kwata-kwata in ka ɗorar da kanka a irin wannan aikin, to wallahi zuciyarka ba za ta baka ba ka zalunci wani ko ka cuci wani. So da so kake kan wani ya cutu, to ta yaya zuciyarka za ta ma raya ma ka cutar da wani kai? Wanda ya ɗauki a mutane kwaman dutse don kar su yi tuntuɓe a kan hanya, yanzu zai sace kuɗinsu, ko zai cuce su, ko zai musu algus? Kai fa dutse ma don kai ya tuntuɓe ka ɗauke mar, to ya zai zo kasuwa kana sana'ar ka ka cuce shi? Wanda aka ce in ƙaya ce akan hanya ka ɗauke mar ka ajiye za ka samu lada, to ina zai zo shagon ka ka buga mishi a mara kyau, ka tsaida mishi a mara kyau? Ina za ka zo ya baka kuɗin sabo ka kawo masa sakan ka saka mishi, Ko ka wanke nashi da fetur da komai ka mayar mishi? Ina za ka yi algus ka so shinkafa 'yar Thailand, ka zo ka zazzage ta, ka haɗa da 'yar gida ka zazzage, a tashi guda 50, sai an sa guda 30, a tashi buhu 80, duk a maida su a matsayin Thailand a sayar. Ina za ka iya wa mutane haka in dai an ce wai dutse ka kauce musu a nan? Ina mutum za ka iya cutar da shi da wannan? Ina za ka samu manja ka garwaya shi da wani abu, ko man gyaɗa ko wani abu? Taya ba za ka iya yi ba, saboda kai a aƙidarka dutsen ma da zai tuntuɓe da shi a kan hanya, an ce in ka ɗauke shi sadaka ne, to ina za ka cuce shi? Sai zama ma maganar harkar ka cuci ɗan uwanka musulmi ba'id ya yi nisa ma a ƙwaƙwalwarka, saboda kai neman yadda za ka taimake shi ka samu lada kake. To ina za ka jawo kanka bala'i? Kuma duk ka gama abin da za ka gama, ka gama cuwacuwarka, ka gama menene, wallahi shi baka cuce shi ba, in ya ganka a lahira ma sai ya ma godiya, saboda an ɗauko sallarka an bashi, sai ya ce Allah saka ma da alheri, ashe ranar nan cuta ta kai, kai na gode. Ka taimake shi, kai ka cutar, kai ka jefa kanka cikin bala'i. Shi sa dan an cuce ka kakka damu malam, ba wanda zai ci lalai a duniya. In an ce ragon da ya cunkushi mai ƙaho da ya soki mara ƙaho sai an zo da shi an ce an rama, to ina kai mutum? Allah fa ƙaho rago fa sai an zo da shi an ce ya ci tunkuye karama, ya tunkuye, sannan a ce kunu turaban. To ina kai da za a baka ladanka? Kana zaune kawai ka rinka ganin karatun Ƙur'anin mutane ana baka, kace ni wannan tilawar ban yi ba, ai wannan nan da ya cuce ka shi ya tilawar aka baka. Azumin nafilan nan na Litinin ni fa ban yi ba ranar wannan Litinin, ai akwai wani da ya cuce ka shi yayi an baka. Ka cutar da kanka a banza, ka cutar da kanka a banza malam. Duk wata fikira ta cutar al'umma ya kamata a matsayinka na musulmi ta fita ma daga kwakwalwarka, saboda wallahi kanka kake cutarwa, ba wanda kake cutarwa. Shi wata ma bai sani ba ka cuce shi ya tafi, amma an aje man lada. Shi sa mu riƙa kallon al'amura ta wannan fuskar, to sai ka ga wasu abubuwa da yawa ka daina, saboda ka san kanka ne kake wa ba wani ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ifraghuka min dalwika fi dalwi akhika laka sadaqa. Ka ɗauko ruwa ka zuba wa ɗan uwanka yana shayarwa, ka zo da guganka ka ja ka ja, sai ka ɗauko ruwa sai ka gan shi ya zo da kwanansa, sai ka zuba mishi, ka ce je ka ni zan ja na ko na cika, sadaka ne. Kai ka zo ma wajen fa shan ruwa. Yanzu ka je ƙasashen Larabawa ka gani malamanmu, wallahi malamanmu in muka sako daga jami'a inda muke karatu a Khartoum a Sudan, akwai wani fridge haka, fridge ne aka sa irin wanda yake da sanyi, an ajiye kofi mu zo mu shasha a bakin. In kana sakwa da kafar bene daga kulletu shari'a, duk wanda ya yi makarantar ya sani zai iske an laye fridge. To malamin professor da ya karantar da mu, in ya riga mu zuwa, wallahi in ya zuba a kofi ya sha muka zo, to shi zai ta zuba mana mu sha, lala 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 lala, shi zai matso ya zuba ya baka ka sha, ka baka ya zubo ya sha, wallahi sai ya karar da mutanen nan ya ɗauki jakarsa ya tafi. Yana ganin kawai aikin lada yake so yi. Professor da ya karantar da ku malamin ka duk sai ya zuba mana mun sha. Duk inda kaga taimako motocinsu sun fito da yake daga kulliyar mu sai ka tafi a ƙasa sannan ka je hostel inda muke kwana. Din ɗinmu na shari'a babban mutum ne fa a ƙasar. In yayi magana ko shugaban ƙasa sai an ce ma Professor Haji Nur yayi magana. Duk abin da zai iya takawa kowa birki a ƙasar, ba wani gwamna ba. Domin shine ciyaman na raƙaba shar'iyya masu kula da Central Bank na Sudan, Bankin Sudani. Amma din ɗinmu ne na Faculty of Sharia. Wala zai zo da motar makaranta, yana fitowa ya gama a bakin gate zai tsaya, ku shigo ya ƙara samu. Na sha zuwa in muka buɗe ƙofar muka shiga, abin da muke cewa amwaluna, Na sha cewa in ce dukiyo mun hau dukiyanmu saboda ta makaranta ce. Ya kalle ni ya ce taba'an amwalukum, ya ce wallahi dukiyarku ce. Sai ya kai mu har hostel, ya yi parking, mun sauka mun fita, sannan ya tafi gidan shi. Ya zo ka zo ofishin lecturer mu yana shan shayi, wallahi sai ka sha. Kuna musu da shi yana wallahi al'azum. A mutanen da suke masu musuluncin da suke son su amfanar da mutane, amma ka zo kai ta'azabtar da yaran mutane, kai ta'azabtar da mutane, wai kai lecturer, wai kai office, wai kai director na banza, wai kai dan majalisa. Me wannan na sakarci wanda duk a duniya in baka yi aiki kiki ba, khizyun wa nadama ne. Babban mutum a can zaka ga yana muku hidima, yana muku hidima. Saboda sun san menene, sun san dan me suke aiki, ba wai dan duniya ake ba, lahira ake nema. Duk supervisor ɗinka, muna masters, muna PhD, duk abokanmu ne, har iyalanmu muke ɗauka mu je mu wuni a gidansu. Matata da ‘yata in ɗauka in je gidan, ya ɗauke ta ya shiga gidan su shiga. Mu muna nan muna aiki a falarsa, matata da ‘yata suna gida da yansa. Ta a yi mana abinci, a kawo mana shayi mu sha. In za mu tafi, lecturer na supervisor ɗina ya fito da motarsa, ya ɗauke ni a motar shi ya dawo da ni unguwanmu, sannan ya koma. Kuma supervisor ɗina ne. Wallahi haka muka yi karatu cikin kwanciyar hankali da so ƙaunar mu. So da so ake mi malamanmu a aji, mu da muka fi ma tambaya, muka fi musu, malami ya faɗi magana mu ce a'a a musulunci, a tashi a yi ta mujamala, wallahi sun fi son mu. Akwai malamin da kullum sai mun yi musu da shi, kullum ta Allah aji, domin ɗan ɗariƙa ne. Kullum sai mun yi profesa ne, ya san kullum sai mun, amma in ya zo duk maganar da ya faɗa ma a aji sai ya kalla ya ce wayan ina Abdul Muttalib, sah ka yadda da wannan magana ko ba yadda ba? In ta faɗa na yadda, in ce na yadda, ce alhamdulillah ɗan uwanmu ya yadda, a ci gaba. In na ce ban yadda bai ce to hatu burhanak, zo da dalilanka. In zo da dalil, wannan ya sa ma in ya je gida sai ya kirawo ni in zo in yi asha tare da shi, saboda ina man musu. Neman ilimi ake. Famu mun zo mun ɗauki wata duniya, ɗan Najeriya ya ɗauki wata duniya, ciyaman ya fi ƙarfin ka gan shi. Yana tama barazanar banza, ciyaman na shekara 3 ko 6. Kansila gudu yake wai ka can ka je ka ga gwamna, ka je ka ga shugaban ƙasa, ka je ka ga kowa. Saboda menene? Hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam na taimakon al'umma lada ce mai ƙarfi, ya shige su kuma sun yi imani da shi. Shi yasa duk wanda suka haɗu da shi sai sun ga wani gudunmuwa suka bashi don su samu wannan lada. Wannan shine amfanin karanta mu wannan hadisan. Kakka gama wannan hadisan ka tashi kawai kamar baka karanta ba. Kamata rayuwarka ta canza wajen taimakon mutane. Wajen a aikace, ba wai karatu nazariyan ba, ba theory ba, practical ake so. Wannan duk karatun fa da ake so ake mu ɗabbaƙa shi ne, ba kawai mu zo masallaci ba a yi ta karatu. Duk matsalar mu yanzu a Najeriya, ai karatun kawai mu da ku da malaman da ɗaliban duk a masallaci ake yin sa. Illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya so. Yanzu malami ma in ya tumbatsa ganin sa ma, malami akwai yanzu kana dan uwanka malami baka isa ka kira shi a waya ba, wai ya tumbatsa ya fi ƙarfi. In ka kira shi so 10 ba zai ɗauka ba, sai ka yi test, wane wane ni ne wane ina son magana da kai. Ka ji wai kawai dan ya zama malami, kawai ƙolo almajiri da bai da komai, kawai yanzu ya ɗaukaka yana hawa jib, shike nan wai ya fi ƙarfin ka kira shi a waya, yana malamin addini. To eh, wai baka isa ka kira shi ya ɗauka ba. Irin sakarci ne. Ta ne ina muka dan me za mu ɗauki kanmu da irin wannan girman? Mai waye kai? Menene kai? Ɗan adam ne, kana kashi kana a yau Allah ya ga dama sai dawo da kai ta sufur under zero. A yau sai ka dawo baka da komai, ka zama abin tausayi. To me na jiji da kai?
Me na ba za ka ɗauki nambar wani ba, ka ɗauki kafi ƙarfin ma wani ma sai dai ce in za ka kira ni malami, in ɗan boko babba jahili yayi ni ban da damuwa, amma malamin addini kana da karatu, kai ma kana da karatun addini, wai ce sai dai ka kirawo ɗalibinsa, wai ya kira shi. To ni har abada ko me ka zama ban da kiranka, wai in kira ɗalibinka haɗa ni da malam waye, malam wani ƙolo kawai from nowhere don ka yi karatu. Me karatun? Chance ne fa, dukkanmu da muka yi karatu chance muka samu, kowa ya samu zai yi, amma kai ta girman kai. Me na girman kai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yayi, kuma wai ka ce wai ahlus sunna ne kai? Manzo Allah haka yayi. An kaga ana an mai da abun wata sarauta sarauta, wani mulki mulki kawai fa dan ka iya hadisi da Qur'ani. Kai da Qur'anin da hadisin ya kamata ya koya ma tawadu da kaskanta kai, amma girman kai ya koya ma. Shine ne babban matsalolinmu na ki faɗan, ba ma tatbiqun karatu, ba ma ɗabbaka karatu. Wa anhu, an karɓo daga Abu Zarra, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzala sallallahu alaihi wasallam yace laysa min nafsi ibn adama illa alaiha sadaqa. Babu wani abu a rai ɗan adam face akwai sadaka a cikinta. Fi kulli yawmin qala'at fihi shams, duk ranar da Allah ya abin nan rana ta fito, to ɗan adam in dai yana da rai to akwai ayyukan da zai samu sadaka. Ila ya Rasulullah, sai aka ce ya manzo sallallahu alaihi wasallam, wa min aina lana sadaqa na tasaddaqu biha? Su duk da aka ce sadaka ya suka gawo magana kuɗi ne, magana abinci ne, magana tufafi, magana ka ba mutum babur ko mota. Suka ce to ina muka samu wannan sadakar a ce kullum sai muna wajibi ce akan mu sai mun yi, ina muka samu wannan kuɗin da zamu yi? Qala yace inna abwabal khairi lakathira. Manzo Allah yace kofofin alkhairi suna da yawa. At-tasbihu, faɗar subhanallah na zikiri da mutum zai yi, wa takbiru, faɗan mutum ya rinka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wa tahmidu, godewa Allah da zaka yi a cikin cikakken ni'ima da yima ta komai, ta lafiya, ta arziki, ta wadata, ta kwanciyar hankali, ka ce alhamdulillah. Wa tahlilu, faɗan la ilaha illallah, wal amru bil ma'rufi, umarni da kyakkyawan aiki, wan nahyu anil munkar, hani ga mummunan aiki, wa tumitul adha anit tariq, kautar da abin cutarwa da zai cutar da mutane akan hanya, wa tusmi'ul asam, ka jiyar da kurma. Ka iya karatun kurma ya zo yana neman wani abu, ka tsaya ka ce wanan nan fa kaza yake nufi, a bashi sadaka. Ko wanda zai zo ya iya karatu, yanzu ana karatun nan yana bayan mu yana haka, kurame suna ganewa, duk sadaka fa suke. Kakku ɗauke su kawai wasu masu wannan abubuwan, wallahi duk sun fi mu lada. Wannan ilimin ka je ka koye shi, to rayuwarka gabaki ɗaya a cikin sadaka take. Amma ni sai gansu kama kamar wasu shashashu kawai a baya sun zo suna ta haka, suna wannan haka ɗin, kai baka san sun kwashe ladan ka ba. Mun kurame duk wannan suke kallo, suna jin me ake cewa, suna jin karatuttuka. Duk karatu mai wannan wanda ake haka yanzu kamar karatun da akwai, to zaka ga kurame suna bin shi, domin a nan su ilimin su yake. To wannan sadaka ne yanzu manzon Allah, duk mai wannan karatun yake yin wannan aikin, to ladan sadaka Allah yake bashi. Wa tahdil ama, ka shiryar da makahu. Makahu yana neman wani waje, ka ja shi ka kai shi, yana kaza kan hanya zai fada kwata, ka rugo ka saita mishi hanya, ka ce i kaza, to wannan sadaka ne. Wa tadullul mustadilla ala hajatihi, ka nuna wanda ya kayansa suka bata, wani abin da yake nema, ka nuna mishi buƙatuwarsa, ita ma sadaka ce. Mutum yana neman abu ko nashi ne, ko ya zo ya ce da Allah ina ne ake sai da wake da shinkafa a nan, ka nuna mishi kaya na sun bata kaza da kaza, je wajen kaza za ka je ka kai cigiya, a'a na ji ana cewa an tsinci kayan a waje kaza, ka je za ka samu kaza. To duk wannan shi ma duk wannan taimakon mutum za ka yi a buƙatarsa lada ce. Kwatance ne za kamar menene. Wa tas'a bi shiddati saƙaika, ka tashi da ƙarfin hannunka, wato ƙarfinka da ƙarfin tuwanka, ma'allahfan, ga wanda yake cikin buƙata, wanda yake aka zalunta, ko wanda al'amuransa suka rikice, Ka taimake shi, shine allahfan. Amma in ma dai almutahayyir fil amrihi, wanda ya rikice al'amarinsa, a kasuwa ne, a tsakaninsa da iyalinsa, wata matsala ne ta makakatutu, sha'anin gidansa ne, sha'anin aikinsa ne, abubuwa dai sun rikice, ka gan shi ya yi takumi, ya rasa ma me zai yi, ya shiga cikin matsala. Ka tashi ka je wajen shi, ka zaunar da shi, ka nuna mishi ai kaza ake, kaza ake, kaza ake, kaza ake, ka fitar da shi daga cikin wannan. A kasuwarka ka ga wani yana da shago, kana da shago, amma kullum a rikice yake, kasuwarsa tana ƙasa, jarinsa, ka zo ka zaunar da shi, wani wai me yake damunka? Kullum kantinka na ga sai ƙasa yake, kuma sai in zo in ga kayi takumi, ai wallahi bashi ake bi na, to bari mu ya za mu yi mu warware ma wannan matsala. Ai wallahi na an so kuɗin kaya ne ya riƙe, ya za a yi a taimakeke ne a warware ma wannan matsala. Shine Ighathatul Lahfan. Ko wanda an zalunce shi, a dawo da abin zalunce shi. Ashe musulmi yana sa ido akan al'amuran mutane. Wani kawai sai ka gan shi a rikice, to kwantar da hankalinsa, ka da watakila harkar iyalinsa ne, shawara kawai za ka zaunar da shi ka ba shawara, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, to sai Allah ya rubuta ma ladan sadaka. Almustaghith, wanda yake neman ɗauki, to shi ma sadaka ne. Wa tahmilu bi shiddati zira'aika, ka ɗaukar wa mutum da ƙarfin hannunka, ala ahlihi ma'a da'if, akan mai rauni, ya ɗauko abu ba zai iya ɗora akan jakinsa ba, ba zai iya ɗauka akan motarsa ba, ba zai iya ɗaura akan babur ɗinsa ba, ba zai iya ɗora akan kansa ba, sai ka zo ka kama mar a ɗora, ka ɗora, to shi ma da ladan sadaka gare ni. Fa hadha kulluhu sadaka, duk wannan sadaka ne, minka ala nafsik, daga gare ka zuwa kanka, kai kake wa kanka sadaka. To yanzu kaga wannan hadisin, ai mutum zai zamanto yana amfanar da al'umma. Amma mu yanzu da wani ya zo ya buɗe buɗin motarsa, ka buhun gero, sai ka je ana ɗauka waya, hello, me kace? Sai a rinka yin duk a watse a barka, to da ka a zo a kama ma motar ka, ko in dai sai an tura a layin ku ko babur ɗinka, ka shiga uku, da ka fito za ka ji ana koma gida. Turi zai samu wannan, kuma duk lada ce za ka samu, taimakon mutane ne. Mutum ya zo da abin sa a sauke man, ka kama man a kai gida, lada ce. A zuba mai itacensa a ƙofar gida, ka gani ka zo ku kama kai da kai a kai mai gida inda za a yi girki, Allah lada zai rubuta ma. Duk wani abu ya zo da dammunarsa daga gona, yana so a sa a rumbu, ka tsaya ka kama a sassa ko a shigar da shi gida, lada za a rubuta ma, Allah zai rubuta ma. Wato duk wani abu da zaka sa ƙarfinka ka taimaki mutane a aikin da suke wata buƙatar tasu, to kana rubuta kanka ladan sadaka ne a kanka. Shi yasa musulmi duk abin da zai amfanar da mu shi a lada in ya gani bai bari. Saboda ai waɗannan ne, waɗannan ladan za mu tattara a je ƙiyama amma hisabi. Ita ƙiyama ba wai mai saƙo ne ba, ba mara saƙo ne ba yake shiga aljanna, a'a, wanda alherinsa ya fi saɓansa yawa. In aka ce sai mara zunufi zai shiga aljanna, duk ba za mu shiga ba. Amma wanda za su shiga aljanna, wanda ladansa suka fi yawa. To sai kai ta tattara kanka irin waɗannan ladan. Ka yi sallah, ka samu ta magarba, ka samu ta isha'i, ka samu ta sauraron karatu, a hanyar ka kaga wani dutse ka kaudar da shi, ka samu wannan ladan. Kaga wani za a tura man mota, ka tura man, ka samu ladan wannan. Kaga wani za a ɗauki kaya a shigan man da shi wani waje, ka kama an shiga, ka samu wannan ladan. Kaga wayansu ka ce assalamu alaikum, ka musu dariya, salamu alaikum, sun ce wa alaikum, an rubuta ma wannan ladan. Kana ta tara kanka lada. To sai kaga abin da kake ajiyewa kanka da abin da kake tara kanka ya fi kurakurai da zunuban da kake yi. To shi yasa ake so a yi ta tara kai lada. Allah ka taimake mu da taimakonka. Ina ganin sai mu tsaya a nan, idan mun zo sai mu tahi wa qasaha hadisu wanda za mu zo sati mai zuwa zai mu kai ƙarshen hadisin insha Allah.
Abinda muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka agaza mana da agazawarka. Allah maɗaukakin sarki ka taimaki 'yan uwanmu musulmi a duk inda suke. Allah ka taimaki 'yan uwanmu musulmi a Falasɗin. Allah ka agaza musu. Allah ka ba su iko, ka ba su nasara, ka taimake su. Allah maɗaukakin sarki ka karya dukkan waɗanda suke nema su azabtar da su, su cutar da su. Ya zal jalal wal ikram. Allah ka mana ta gomashin alkhairi. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai alkhairi. Allah ka ba mu damana wadda take za mu ji daɗin ta, ya zal jalal wal ikram. Allah ka sauko mana da dukkan abubuwanmu. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa a ƙasanmu da sauran ƙasashen musulmi. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka ba su ikon yi mana adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.